Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Farar Mace, wallafar Maman Boy. Zaune suke su duka ukun suna duba atamfofin ankon da za su fitar na bikin. Ƙaradin atamfofi ne don komai na ƙarya suke so su. Zuwaira ta zage tana zaɓen ashobe kala-kala masu tsada. Firdausu na taya ta. Bilkisu kuwa tana gefe tana kallon ikon Allah. Sai dai akai-akai take satar kallon Firdausi. Mamaki take yanda lokaci ɗaya ta koma faraƙal sakamakon baka ta santa. Idan bata manta ba, a makaranta Firdausi yar baka ake ce mata, amma kam yanzu sai dai a ce mata yar fara. Sai dai matsalar kallo ɗaya zaka yi wa Firdausi ka san haskenta na mai ne. Wai lafiya kike kallo na tamkar yau kika fara gani na, koko na canja miki ne? Firdausi ta faɗa dan ta lura da irin kallon da Bilkisu take yi mata. Canji kuwa ba ɗaya ba, jiyan da kika canja halittar da Allah ya yi miki daga baka zuwa fara, yau nake ganin ikon Allah, ta faɗa tana riƙe haɓa. Ko ma dai menene yar bakin ciki, wato ki Allah ya yo ki fara, shine ni zaki yi min bakin cikin zama fara ko? To bari ki ji, ba dan na koma fara ba da ni da Sagiyar sai dai gani daga nesa, dan wallahi ina ji ina gani zai gagare ni. Dan na sama wa kaina mafita sai ki fara yi min bakin ciki kirikiri. Ta ida maganar tana hararar Bili akan ta shiga hankalinta. Sai a lokacin da Zuwaira ta dago da kanta bayan ta gama zabar musu kalolin ankon tare da ƙirga ko nawa za su kama duka. Ta ce, dan Allah share wannan yar taɓa na ga hadisin. Ke dai wallahi kin cuci kanki da kanki. Dube ki kyakkyawa farar mace mai matuƙar tsada, amma ki bige da auren malamin Islamiyya. Ko koyi ba kya yi da mu. Yanzu dube ni, babban ɗan jarida wato Mujib Ahmad Sani shine fa mai neman aure na. Kin ga idan na fita yadda ake nuna ni saboda tsananin sa'ata, ke kam duk cikin mu ke ce mara rabo wallahi. Hararsa ta yi ita ma cikin takaicin halin ƙawayen nata ta ce, na ji, amma ku sani zan auri Sayyadi Umar ne saboda nagartarsa da kyawawan ɗabi'unsa ga ilimi. Wannan abin alfahari ne a gare ni da kuma 'ya'yana, domin sun san na zaɓa musu uba na gari, ba kamar ku ba banzaye masu ƙwaƙwalwar kifaye. Ta faɗa cike da ƙuluwa don yanda suke haɗe mata kai. Dariya suka kwashe da ita cikin tsokana da gadara. Zuwaira ta ce, to dai mun ji mun gode wa Allah 'yar gidan liman, ga anko mun fiddo kowanne ashobe 15,000 ne, dan kin san bikin na kece raini ne, sai a yi wa Sayyadi magana ya tara albashinsa na wata 3 ya fidda ke kunya. Dariya suka koma yi baki ɗaya. Ta ce, babu komai zan yi, amma Allah ya sauwaƙe na bari ya Sayyadi ya san abin hannunsa nake buƙata, dan ba zan iya tambayarsa ba, ni kam kun ga tafiyata. Bili ta faɗa tare da zira takalmanta ta fice daga gwarran ta ɓace. Cike da takaici Firdausi ta ce, ke kuwa Bili kin ji haushi wallahi. A ɓangaren Aisha kuwa dukkan abin da ɗan makaranta ke buƙata sai da Abba ya yi wa Aisha, babu abin da ta nema ta rasa. Tuna Abba ya yi mata registration a Government Girls Science Ciranci a nan Katsina. Sai a lokacin ne Aisha ta ji babu daɗi dan ta san za ta yi nesa da ammanta. Sai dai babu yanda ta iya, dole ta zage ta yi karatu. A ɗan lokacin sai da Aisha ta yi rama, haka za ta dinga yi wa Ammi kuka akan ita ta fasa zuwa boarding school ɗin. Sai dai Ammi ta yi dariya ta share ta, don sarai ta san shirman Aishar ta wani lokacin idan tana kuka za ta dinga rarrashin ta, musamman yadda Aisha ke damuwa akan rabuwa da amminta da Abba, domin kuwa ita yarinya ce mai kulafacin iyaye. Sai da Abba ya dinga rarrashin ta tare da ƙara cusa mata son karatun, ya kuma nuna mata cewar duk lokacin visiting za su dinga zuwa mata har da Ammi. Haka Abba ya dinga kwantar mata da hankali da kuma yi mata alƙawarurruka daban-daban idan har ta dage ta yi karatu. Sai a lokacin ne Aisha ta samu nutsuwa, musamman ma idan ta tuno za ta yi nesa da dodanta wato Mujib. Duk da cewa weekend ke maido shi Katsina, shi ma yakan yi sati 2 zuwa 3 bai zo ba, dan ba ƙaramin haushi yake ji ba yanda Abba yake neman yanke hukuncin raba shi da Zuwaira. Ranar Laraba ita ce ranar da Aisha za ta tafi makaranta. Baki ɗaya kayanta na cikin butsin mota wanda mai gadi ya ɗauko ya zuba a ciki, har da iyayen siyar da Abba ya sa aka yi mata tare suka fito. Sai dai duk jikin Aisha ya yi sanyi, haka ma na Ammi, dan yanzu sosai take jin zafin rabuwa da 'yar tata. Abba ne ya buɗe mazaunin driver dan a cewarsa da kansa zai kai 'yar tasa makaranta, ba dan komai ba sai dan Aisha ta ƙara samun nutsuwa. Fashewa ta yi da kuka ta kankame Ammi, cikin ƙarfin hali Ammi ke rarrashinta kafin ita ma ta fara nata kwallar. Tabbas za ta yi kewar Aisha sosai. Abba kuwa kau da kansa yayi gefe dan tabbas sai ya fi kowa kewar Aisha, musamman wurin bashi labarai na ban dariya da tsokana irin nata. Ammi da kanta ta buɗe mata motar ta zauna ta dinga yi mata nasiha akan karatunta ta mayar da hankalinta sosai. Aisha kuwa Babu abin da take yi sai kuka. Da ƙyar suka rabu, tana ɗaga wa Ammi hannu, ita ma Ammi tana ɗaga mata hannu, har sai da mai gadi ya rufe gate ɗin. Haka Ammi ta koma gida jikinta duk a salibe. Mujib dai ya ɓallo wa kansa ruwa domin abu ne mawuyaci ya iya fidda son Zuwaira daga cikin ransa. Yanzu kam kowane lokaci yana safa da Marwa daga Abuja zuwa Katsina. Duk wani wanda ya san Abba na ganin girmansa da kimarsa sai da Mujib ya aika da su akan su bar shi aure Zuwaira. Yau idan ya je wajen wannan, gobe da wancan zai zo. Sai dai babu abin da ya sauya zani daga Abba, yana nan akan bakansa dan shi mutum ne mai tsatsauran ra'ayi. Ammi kuwa baki ɗaya ta fita shirgin Mujib, ko zuwa yayi ba ta kula shi, bala'in haushinsa take ji, baki ɗaya ya ruɗe akan wata mace har yana neman saɓawa umarninsu. Tashin hankali kuwa ya ƙara shigarsa, musamman yadda Ammi ta tattara shi ta watsar. Shi yanzu mafita kawai yake nema, don kuwa ba zai iya rabuwa da Zuwaira ba. Kwanciyar hankalinsa shine ya mallake ta. Bayan auren zai san yadda zai yi ya lallaba su Ammi da Abba su sako. Falon yayi shiru idan banda Alhaji Mansur, babban aminin Abba da ke ta faman bawa Abba haƙuri akan ya amince Mujib ya auri Zuwaira. Gurin numfashi Abba ya sauke ya dubi Mujib wanda kansa yake a ƙasa, ya gaza koda ɗaga ido ya kalli Abban. Girgiza kai Abba yayi, tarin takaici ya cika shi. Shi kan Mujib ya kai shi makwara, ya kuma nuna shi san bai isa da shi ba kenan. Dago da idanu Abba yayi ya dubi Ammi kafin ya dubi Alhaji Mansur ya ce, shikenan na amince, Allah ya sa haka ya zama mafi alkhairi, amma ina mamakin dan yau wallahi. A Alhaji Ahmad, dan Allah kada ka yi wa auren Mujib baki, mu bi shi da fatan alkhairi, kuma ina godiya yanda ka amince. Insha Allah ko da tana da wani mugun hali zai iya sauya ta tunda shine sama da ita. Hajiya, me zaki ce? Ban jikin ce komai ba. Alhaji Mansur ya faɗa tare da mai da dubansa ga Ammi wacce tsantsar bakin ciki da takaicin nacin Mujib ya hana ta magana. Taɓe baki tai ta ce, to me zan ce, Allah ya sanya alkhairi tunda mahaifinsa ya amince. Ta faɗa tare da miƙewa tsaye ta shige ciki ranta a ɓace, don har a ranta ba ta son auren yarinyar da zai yi. Da idanu Mujib ya bi ta cike da damuwa, ya san amminsa ba ta son auren nan. To amma shi kansa ya zai yi, dole ne ya bawa ransa abin da yake so. Har wurin ajiye motoci Abba ya raka aminin nasa Alhaji Mansur, yana ta bawa Abba haƙuri tare da tausar zuciyarsa. Mujib kuwa ya rasa me zai yi, farin cikin auren Zuwaira ko bakin cikin fushin da Ammi da Abba ke yi da shi ne. Baki ɗaya sun daina shiga shirginsa, ko gaida Ammi yayi da ƙyar take amsawa, har gwanda Abba dan Ammi ta fi shi ɗaukar zafi sosai. Hankalin Mujib ya yi mugun tashi don ko weekend da ya dawo bai ishi Ammi kallo ba. Hidima ta yi hidima don har an shiga satin bikin Firdausi tuni an fara event, sun tanadi ƙarya sosai musamman yadda Sagir ya sakar musu bakin aljihu. Zuwaira kuwa 500,000 Mujib ya turo mata waya ƙara a yi hidima. Ya so ya halarci bikin musamman yadda Zuwaira take so ta nuna wa ƙawayenta zaɓin kecin rainin da ta yi. Da dama suna so su ga Mujib Ahmad, shahararren ɗan jaridar da sunansa ya karaɗe ko ina. An sha shagali sosai, an kuma yi ɓarin nerori tamkar ba za a mutu ba. Ranar Alhamis aka ɗaura auren Firdausi da Sagir akan sadaki ₦100,000. Dangin amarya kuwa sai son barka suke yi tare da mamakin irin baiwar da Allah ya yi wa Firdausi. Sai da aka yi dina da daddare kafin aka kai amarya gidanta. Gida ne da ya tsaru sosai, kowa ya ba kyawun gidan yake yi. Wani farin ciki ne lulluɓe Firdausi, lallai ita kuwa ta yi auren kece raini. Bayan kowa ya watse ya rage daga ita sai Zuwaira sai Bili, su ne suka ƙara gyara gidan. Zuwaira sai zuzuta gidan take yi tare da jinjina irin kayan da aka narka a gidan nan na alfarma. Don Sagir cewa yayi baya buƙatar komai sai amaryarsa, komai shine yayi. Aifa nan Firdausi ta hau feleke da iyayi, ita kan Bili kallon su kawai take yi, kwaɗayi da buri yayi wa abokanan nata yawa. Sai da abokan ango suka zo aka gama sayan baki aka sallame su, sannan suka mai da su gida. Aka bar amarya daga ita sai angonta. Zaune Ammi take a ɗaya daga cikin kujerun da ke bedroom ɗinta, ta sanya TV a gaba tana kallon tashar Hijira TV, amma rabin hankalinta baya gurin, takaicinta ɗaya, wai yau ne ake kai kuɗin neman auren Mujib a gidan su Zuwaira. Babu yanda ta iya, dole ta yi musu fatan alkhairi kamar yadda Abba ke yi mata nasiha. Turo ƙofar aka yi, Mujib ne ta gani sanye cikin shadda ash color. Yanayin da ta ga fuskarsa sai ya tabbatar mata da cewa yana cikin damuwa. Gimtse fuskar ta sake yi tare da kawar da kanta gefe. Karasowa ya yi a sanyaye ya zube akan gwiwoyinsa ya soma magana cikin wata irin murya. Ammi, dan Allah ki yi haƙuri ki daina fushi da ni Ammi. Wallahi me zaka faɗa min Mujib? Kana nufin ka damu da fushin da nake yi da kai ne shine kai san ranka? San baka damu da hakan ba. Da ka damu da ka fasa auren da kai niyya ko dan farin cikin mu. Dan haka ka tashi ka fice min daga ɗaki, bana son ganin ka. Ammi ta faɗa tare da watso masa Tsawa tana nuna masa hanyar fita. Ɗagowa ya yi da sauri ya dubi Ammi da rikitattun idanuwansa. Hankalinsa ya tashi makwara ganin yadda Ammi ta ɗauki zafi da shi sosai. Ƙafafunta ya riƙe gamgam ya fara hawaye, muryarsa na rawa ya soma cewa, "Ammi, zan shiga wani hali matuƙar baki yafe min ba. Dan girman Allah Ammi, ki tausaya min, ki yafe min, ki daina fushi da ni." Yanda ya riƙe ƙafafun Ammi gamgam ya saka ta gaza motsi, zama ta yi akan kujera ta rushe da kuka. Zuciyarta ta tsinke yayin da shi ma hankalinsa ya tashi ganin Ammi na kuka a sanadinsa. Lokaci ɗaya a zuciyar Ammi ta cika da tausayin ɗan nata. Allah sarki, ɗa da mahaifi sai Allah. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Sake ni Mujib, na yafe maka, Allah ya tabbatar da alkhairi." Girgiza kai Mujib ya soma yi ya ce, "Ammi, ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba matuƙar idaniyarki na zubar da ƙwalla ta silata." Hannu ta saka ta share ƙwallar ta ce, "Sake min ƙafafu Mujib, na yafe maka." Cikin sanyin jiki ya saki ƙafafun Ammi ya koma ya zauna, zuciyarsa a dagule yana sauke nan farfashi. Abba ne ya shigo ɗakin, a nan ya kuma bawa Ammi haƙuri tare da bata baki da nuna mata mai yiwuwa hakan shine abin da Allah ya ƙaddaro. Don haka kar su shiga lamarin Ubangiji, su ci gaba da addu'a kawai, Allah ya tabbatar musu da alkhairi. Sosai yake bata baki, fatan alkhairi ta yi tare da fatan Allah ya sa hakan ya zame musu alkhairi. Bayan wani lokaci hankalin Mujib ya kwanta dan yanzu ya samu nutsuwa. Kullum cikin zabga waya yake da abar ƙaunarsa, sun manne wa juna. Kullum Mujib cikin bayyana wa Zuwaira tanadin soyayyar da ya yi musu yake yi, yayin da take ƙara rikita shi da kalamanta masu narkar da zuciya. Ranar da sati ya zagayo, ranar aka kai kayan saka rana sati 3 masu zuwa. Dangin mahaifin Zuwaira suka roƙi a ƙara ko wata 4 ne don suna so su yi mata kaya. Sati 3 ya ƙure musu. Abba ne ya nuna musu ba sa buƙatar komai daga gare su. Ran Mujib ya yi fari sosai, bakin nan nasa ya gaza rufuwa. Sati 3 nan ji yake yi tamkar ya maido su kusa. Mahaifan Zuwaira suka yi godiya tare da yaba da tako irin na Abba. Tunda aka shiga sati na farko, Anta Hauwa da Anti Zulai suka tafi Dubai domin haɗa kayan lefe. Bakin aljihu Mujib ya sakar musu. Kwanan su 3 suka dawo. Kaya ne suka haɗo na gani na faɗa. An jibga naira sosai a cikin lefen nan, tamkar na wata 'yar sanata. Duk inda Ammi ta so ta je wa 'yarta Aisha visiting a lokacin abin ya gagara, don hidima suke yi sosai. Ita kanta Aisha a lokacin exam suke yi, kuma ko babu exam ma ba ta jin za ta baro makaranta saboda bikin yayan Mujib. Duk da kuwa ta yi kewar gida sosai. Ammi Anti Maryam ta haɗa wa kayan visiting ɗin ta ce su tafi ita da Anti Hauwa. Sayayya Ammi ta yi wa 'yar tata da dukkan abubuwan da ta san tana da buƙata. Ta ce, "A gaida min 'yata sosai, ku kuma sanar mata da cewar hidimar bikin yayanta ne ya hana ni zuwa, don Allah kar ku bar min ita ta yi kuka." Dariya Anti Maryam ta yi ta ce, "Gaskiya Ammi kina ji da 'yar gaban goshin nan na kifa." Dariya suka sake yi baki ɗaya. Karfe 3 driver ya ɗauke su bayan ya tila uwar sayayyar da Ammi ta yi wa Aisha a boot. Sosai Aisha ta ji daɗin ganin su, tsalle ta yi ta rungume Anti Maryam. Tun kafin su zauna take tambayar su ammanta. Da ƙyar Anti Maryam ta lallaɓa ta tare da ƙawayenta suka dinga shigar da kayan a hostel ɗinsu. Zuciyar Aisha farikal da farin ciki. Sai da suka zauna Anti Maryam ta ɗauko abinci a cikin flask ta zuba wa Aisha dambun shinkafa wanda ya ji kayan lambu da miyar kifi. Ta turo mata gabanta tare da ajiye mata kwalin exotic mai sanyi. Turo baki Aisha ta yi ta ce, "Ni fa ba zan ci ba sai kin faɗa min ina Amina take bata zo ba." Dariya suka yi har da Anti Hauwa. Ta ce, "To yar Ammi, ki fara ci sai mu faɗa miki ko." Dariya ta yi ƙasa ƙasa ta janyo abincin ta soma ci suna hira cikin nishaɗi. Anti Maryam ta ce, "Ammi fa hidimar biki ne ya hana ta zuwar miki visiting. Aikin sani ko?" Ajiye cokalin Aisha ta yi cikin mamaki ta ce, "Bikin wa kuma?" Ta yi tambayar kamar bata san da bikin ba. Wai ita ala dole ta ma manta da zamansa. "Bikin yawa Mujib saura mako 2 fa." Anti Maryam ta bata amsa. Cikin rashin damuwa ta taɓe baki tare da faɗin, "Allah sarki, to Allah sanya alkhairi." Ta ci gaba da cin abincin ta hankali kwance. Cike da mamaki Anti Hauwa ta kalli Anti Maryam. Sun koyar da kanta Maryam ɗin ta yi sai ta ji bata ji daɗin halin ko in kulan da Aisha ta yi da maganar auren ya Mujib ɗin ba. Ko babu komai ɗan uwanta ne. Wani ɓangare kan bata ji haushin ta ba dan ta san dole wata rana Aisha idan ta yi hankali dole ta tsani Mujib, musamman aibatatan da yake yi. A ɓangaren amarya Firdausu kuwa yanzu ne suke tsaka da cin amarcin su ita da angon nata. Sun zage wurin bawa junansu kulawa da soyayya. Wani irin so Sagir ke yi mata, hakan yasa yake sakar mata bakin aljihunsa. A cikin sati 2 da yin auren nan kullum sai sun fita wuraren shaƙatawa. Abinci kuwa Hajiyar Sagir ita ke aiko musu da shi. Nan da nan hutu ya zauna a Firdausi, ta shiga sabuwar rayuwa, sabuwar daula. Lallai kam ita dole ta gode wa Zuwaira, domin in ba dan ita ba da tuni tana can tana kaskantacciyar rayuwa a gidan Habibu. Ashe kuwa tana da damar da za ta dama ta samo wa kanta yanci. A ganin ta wannan sabuwar rayuwar da ta ara shine wayewa, amma da can tana can a cikin duhu. Da yamma Liki suka shirya domin kai wa Hajiyar Sagir ziyara. Sagir sai nan nan yake yi da fidansa, ita kam sai ƙara narke masa take yi tare da yi masa shagwaba iri-iri. Baki ɗaya ta gama rikita masa lissafi. Da kansa ya buɗe mata murfin Motar ta shiga ta zauna, sai ƙara yauƙi take yi. A hanya babu abin da Sagir ke yi sai ƙara zuzuta haɗuwar da Fidansa ta yi. Ya ce, "Anya kuwa zan iya tuƙin nan?" Murmushi ta yi tare da rausayar da kai ta ce, "Me zai hana, sweetheart?" Ta ba shi amsa tare da juya idanuwanta. Ɗauke kansa ya yi daga kanta yana murmushi yana duban hanya. Ya ce, "Ke ɗin ce idan ina tare da ke tamkar na haɗiye ki ko kuma na mayar da ke TV na yi ta kallo. Gaskiya kin fi duka matan duniyar nan kyau. Babu namijin da ya kai ni zaɓen balarabiyar mace haɗaɗɗiya kamar ki." Zaro idanu ta yi ganin yadda Sagir ke ta zuzzuta ta, sai murmushi take yi kanta na kuma fasuwa. Zuwa lokacin ta san ita ɗin mai kyau ce. Da wannan hirar suka isa gidan hajiyarsa. Tarba mai kyau aka yi musu, kasancewar Hajiya ta san da zuwansu. Cike da bi da tsantsar jin kunya Fido ta gaishe da Hajiya. Cike da fara'a Hajiya ta amsa tare da yaba kyawu da kuma ladabi irin na Fido. Lallai ɗanta bai yi zaɓen tumun da raba. Irin wannan mace haka ta azawa a gaban mota irinsa ake yayi a wannan karnin. Lubna kanwar Sagir ɗin da ke gefen Hajiya ta zuba wa Fido idanu tamkar mai lakantar wani abu game da ita. Cike da wayewa Lubna ta gaida Fido cikin sakin fuska ta amsa mata. Sil kanta a ƙasa wai ita ala dole kunya take ji. Tashi Hajiya ta yi ta haye sama don ta lura sarkar ta kunya ta take ji. Da sauri Lubna ta bi bayan Hajiya. Tana tafiya tana waigen Fido. Murmushi Sadiq ya yi ya matso dab da Fido ya cire mata mayafinta ya haɗe fuskar su wuri ɗaya. Hannayensa na kan ƙugunta. Cikin ƙasan makoshi yake cewa, "Baby, tashi mu je kan dining table, Hajiya ta haɗa mana komai." Babu musu ta miƙe tsaye, hannunsa cikin nata suka je har dining table ɗin, da kansa ya dinga feeding ɗinta. Ta yaba da daɗin abincin, ta kuma yaba da kirkin Hajiya, irin yadda take taya ɗanta abin da yake so. Sai dai abin da ke razanar da ita bai wuce irin kallon ƙwarilla da ta ga Lubna na yi mata ba. Duk sai ta ji ta tsargu da hakan. Bayan sun gama ne ya ja ta ya dinga nuna mata ɓangarori na gidan tare da zagayawa lungu da saƙo da ita. Ita kan Fido ta gama ruɗewa da tsaruwar gidan su Sagir. Lallai mahaifinsu ba ƙaramin mai arziki ba ne. Hajiya na shiga ɓangaren ta, Lubna ta biyo bayan ta. Sallama ta yi tare da rufe ƙofar ta ƙarasa inda Hajiya ta zauna tana kallon ta. Zama ta yi a gefen Hajiya. Hakan ya sa Hajiya ta taro 'yar nutsuwarta ta dubi 'yar ta ta ce, "Lubna, ya aka yi ne?" Taɓe baki Lubna ta yi kafin ta ce, "Hajiya, ya kika ga matar yaya Sagir?" Gyara zama Hajiya ta yi tare da washe baki ta ce, "Kyakkyawa kuwa da ita, ga kunya, ga ta faratas da ita, ina gashuwa Arab ce. Ai sun gama dacewa da Sagir, irin su ne nake yi wa ɗana fatan samu, musamman yadda kallo ɗaya da na yi wa yarinyar ta shiga raina wallahi." Dariyar Lubna ce ta katse wa Hajiya zancenta, sai ta yi mai isarta kafin ta tsagaita ta ce, "Lallai Hajiya, to wallahi kyalli da walwalan hasken fata ya rufe muku idanu daga ke har ya Sagir ɗin, don wallahi ya Sagir zaɓen tumin dare yayi." "Dakata Lubna, me kike so ki faɗa min ne?" Yar zama Lubna ta yi ta ce, "To wallahi da zaki kalli matar nan tsaf, haskenta na mai ne, ba asalin haskenta ba ne. Asali ma idan kika zuba mata idanu zaki ga har wani roɗi-roɗi take yi." Zaro idanu Hajiya ta yi ta ce, "Ke ba na son wulakanci fa yar nan, kina nufin bleaching take yi ko me?" Gyara zama Lubna ta sake yi dan ta san sarai yadda Hajiya take kyamar masu bleaching, dan akwai lokacin da suka taba wata tafiya suka tsaya restaurant don cin abinci. Yanda Hajiya ta ga fuskar ɗaya daga cikin ma'aikatan restaurant ɗin ta ɓaci da ƙurajen bleaching, ƙin cin abincin ta yi dan ƙyanƙyamin mai aikin gidan abincin take yi. Sannan ga duk wani mai bleaching idan ya shiga rana to fa ƙarni zai dinga yi. Hajiya kuwa ta san hakan ta dalilin wata ƙawarta likitar fata ne. Ci gaba Lubna ta yi da cewa, "Wai Hajiya, baki lura da yatsun hannunta ba ne da na kafafuwanta? Fuskar ta har wani kore kore yake yi fa, wallahi al'azimu bleaching take yi kuma ya fara ƙona mata fata." Juya kalaman Lubna ta shiga yi wanda ta fara juyo kamshin gaskiya a cikin su, dan yanzu ta soma nazarin Firdausin da yake Hajiya babu wuya an yi mata famfo ta hau. Maganar Lubna ta zauna ɗaram a ranta har ta fara jin haushin Firdausin da kyankyaminta, dan har a ranta ta tsani wannan shafe-shafen. Hajiya bata kuma tabbatar da hakan ba sai da su Fido suka zo yi wa Hajiya sallama. A nan ne Hajiya ta kare wa Fido kallo. Lallai idan baka nutsu ba, ba za ka gane ainihin kalar Fido ba saboda tsadaddun mayukan da take amfani da su. Sosai Hajiya ta jinjina sakarcin Sagir dan ta san shi ma hasken fatar na daga cikin dalilin da yasa yake son Firdausin. A daƙile suka yi sallama. Har sun kai ƙofar fita Hajiya ta kira sunan Sagir ta ce, "Ko me kake yi gobe? Ina so ka zo mu yi magana." Cikin ladabi ya jinjina kai ya ce, "Insha Allahu zan zo, Hajiya." Fido kuwa jikinta duk yayi sanyi, musamman yadda ta ga lokaci ɗaya Hajiya ta sauya mata. A sanye ta shiga mota ya kunna suka nufi gida. Sai da suka biya ta restaurant suka kuma take cikinsu da abinci. Bayan sallar isha'i suka isa gida. Bandaki Fido ta fada ta yi wanka ta haye saman gadonta sai tunani take yi kala-kala. Sagir ne ya turo ƙofar kai tsaye inda take ya dosa. Ya janyo ta jikinsa yana ƙara kallonta. Ƙaunarta na ƙara shiga kowane lungu da saƙo na jikinsa. Cikin sanyin murya ya ce, "Baby, wai me ke damun ki ne? Duk na ga jikinki yayi sanyi." Kwantar da kanta ta yi akan ƙirjinsa ta ce, "Honey, anya Hajiya da Lubna za su so ni kuwa?" Ya ce, "Why not? Tunda suna so na, ai dole ne su so abin da nake so. Sannan me yasa Kika yi min wannan tambayar? Mayar da kanta kan ƙirjinsa ta yi cikin sanyin murya ta ci gaba da cewa, na lura Hajiya kamar da za mu taho yanayinta ya sauya, ba kamar yadda muka same ta ba. Hannu Sagir ya saka a kan labbanta ya ce, kar ki ce haka my babe, ba ta jin daɗi ne, amma Hajiya ba ta da matsala kwata-kwata. Haka ya dinga kwantarwa da Fido hankali har ta fara kwantar da hankalinta. Basu jima ba suka shiga duniyar farantawa junansu rai. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.